Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, bidiyo da ya gabata, bidiyo guda biyu da suka gabata duka mun yi bayani ne akan me? Wato hoto, image, yanda za ka ɗaura hoto da kuma yanda za ka saita yanayin girmansa da sauransu. Akwai wani element da za mu yi magana a kan shi, shi ne ya ake rubuta caption. Idan na ce caption, wato wani bayani ne da ake rubutawa a ƙasan hoto. Misali yanzu a ce website namu da muke da shi, za ka ga yawanci a website za ka kalla akwai hoto, sai ka ga ɗan bayani kaɗan a ƙasan hoton, wannan ɗan bayanin ana ce masa caption. Yanzu wannan website ɗin bari in buɗe shi yanda za mu yi misali da shi. Za ka ga yawanci website akwai caption a jikinsu, kamar blog, idan muka zo blog hakan nan, so wannan za ka gani ga shi a nan, wannan za ka samu mene ne? Caption ne na hoton, bayani ne akan hoton, maimakon ka yi amfani da paragraph da sauransu. Waɗannan element guda biyu wanda za mu yi magana a kansu suna da alaƙa da image element. Waɗannan element kenan guda uku kenan, da image, bari in rubuta su, da image tag element ɗin nan, da fig caption hakan nan, da kuma me? Da figure, haka ana rubuta figure. So waɗannan guda ukun suna da me? Alaƙa da juna. Yanda bari mu rubuta su mu ga ya alaƙansu take. Yanzu misali wanda za mu fara rubutawa shi ne me? Shi ne figure element ɗin nan. To a cikinsa ne za mu rubuta me? A cikinsa ne za mu rubuta image namu. Yanzu misali mu saka image element namu, wato element na hoto, sai mu saka hotonmu. Bari in yi amfani da JPG. Yanzu misali na saka wannan. To a ƙasan hoton ina so kuma in ɗan yi wani ɗan bayani, sai na rubuta misali in sa me? Fig caption. Yanzu a nan a cikin wannan zan rubuta me? Bayanin da zan rubuta. Yanzu misali in sa wannan caption ne na hoton da na saka. Misali yanzu na riga na rubuta, in ce caption ne, ɗan bayani ne kawai, ɗan bayani ne akan hoton. Yanzu misali bari mu yi saving, bari mu zo browser, bari mu run mu gani, bari mu dawo file namu. Kun gani? Ga shi nan ya fito me a ƙasan hoton. Wannan shi ne abin da muke ce masa me? Caption. Waɗannan guda biyu, waɗannan element guda biyu da na yi magana a kansu yanzu, wato za su sanarwa da browser, browser za ta sani cewa waɗannan guda biyu da muka rubuta, HTML zai faɗa browser kenan, zai faɗa browser cewa waɗannan element ɗin suna da me? Alaƙa da juna, daga figure ɗin nan, figure caption da kuma image. Ba lallai sai iya image ake saka shi a cikin figure ba da kuma ake rubuta masa figure caption ba, a'a, dukkan wani abu da ka san yana da ɗan bayani ƙarami a ƙasa, za ka iya amfani da wannan figure, sai ka sa abun a ciki, sai kuma ka sa ɗan bayanin a cikin figure caption. Wannan shi ne yanda ake rubuta ɗan bayani a ƙasan hoto. Ga shi nan bayani da kake so ka rubuta a ƙasan me naka? Hotonka, shi ne muke ce masa me? Caption. Misali kamar wannan da na ba mu misali da shi, ga shi nan wannan rubutun muna ce masa caption. Idan kuka kula za ku ga yana cikin me? Yana cikin wani box. To wannan shi ne ake ce masa caption. Sannan akwai wani tag guda ɗaya da nake son na yi mana magana a kan shi domin mu ga ya alaƙan figure yake da image da kuma caption. Wato wancan ana ce masa fieldset, wato fieldset wancan element ɗin shi kawai kaman in ce maka layi ne da za ka rubuta wanda zai zagaye maka rubutunka. Misali a cikin wannan website ɗin da muka shiga nan, za ku kalla wannan duk da cewa nan shadow ne, nan shadow ne, za ku gan shi nan shadow ne, Ba wai wannan ba ne. To yawanci wancan fieldset ɗin an fi amfani da shi a form, wanda idan muka zo form za mu ƙara amfani, za mu yi bayani a kansa. Ina so kawai dai mu yi wannan ne. Ga shi nan yanda ake rubuta shi shi ne haka, fieldset hakan nan, ga shi nan fieldset, sai mu kulle shi a ƙasan figure namu. Yanzu mu rubuta fieldset ɗin, na buɗe shi a can, wannan rufewa ne. Yanzu bari na yi saving, bari in run ku ga. Kun gani ya zagaye mana me element namu dukansu uku a cikin layi. Wannan shi ne yanda shi kawai amfanin fieldset ɗin shi ne kawai ya zagaye maka wani element da kake so, ko wani container, ko wani keɓantattun rubutu kake so ya zagaye maka su a cikin layi hakan nan, shi ne ake amfani da fieldset. Yawanci an fi amfani da shi a wajen form, ƙirƙiran form da sauransu, wanda za mu zo mu yi bayani akan form, za mu ga yanda ake haɗa shi a bidiyoyi namu na gaba masu zuwa. Wannan shi ne bayani akan caption da figure da sauransu. Idan akwai wani mai tambaya ko neman ƙarin bayani, sai zan bar link na WhatsApp group a ƙasa, sai ya shiga domin tambayarsa. Mun gode, ku cigaba da bibiyan mu.